السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Sannan Muslimu ɗan Ausaja ya fita ya kai mutuƙa wajen yaƙar makiya, ya yi haƙuri a kan bala'o'i har sai da ya faɗi ƙasa. Akwai sauran numfashi a tare da shi, sai Hussein ya tafi wajensa. A tare da shi akwai Habibu ɗan Muzahiru. Sai Hussein alaihi salam ya ce da shi, Allah ya rahamshe ka ya Muslim, daga cikin muminai akwai waɗanda suka cika alƙawarinsu, akwai kuma masu jira, su san ba su canza ba. Sai Habibu ya je kusa da shi ya ce, wallahi mutuwarka ɗaukaka ce ya Muslim, ka yi bushara da aljanna. Sai Muslim shi ma ya faɗa wa Habibu a hankali, Allah ya yi maka bishara da alheri. Sai Habibu ya ce da shi, ba don cewa ni ma ina kan hanyar ka ta shahada ba, da na so ka yi min wasiya da duk abin da ya dame ka. Sai Muslim ya ce da shi, hakika ni ina mai yi maka wasiya da wannan. Sai ya yi nuni zuwa ga Imam Hussein alayhi salam, ka yi yaƙi don kare shi har sai ka mutu. Sai Habibu ya ce da shi, ranka ya yi fari, zan aikata abin da ka yi min wasiya da shi. Sannan ya mutu yana mai yin shahada, Allah ya ƙara yarda gare shi. Sai Amru ɗan Ƙaraza Al'ansari ya fita ya nemi izinin Imam Husaini, sai Imam Husaini ya ba shi izini. Sai ya yi yaƙi, yaƙi irin na masu shauƙi zuwa ga sakamako, ya kai mutuƙa a wajen hidimta wa sarki Allah, sarkin sama da ƙasa, har sai da ya kashe mutane masu yawa daga cikin rundunar Ibn Ziyad. Ya haɗa tsakanin aikin na ƙwarai da jihadi, har ya kasance babu wata kibiya da za a harba a kan Imam Husaini face sai ya tare shi da hannunsa, kuma babu wata takobi da za a kai sara da ita zuwa ga Imam Husaini alayhi salam face sai ya tare ta da ƙirjinsa. Don haka babu wata kibiya ko wata takobi da ta kai wajen Imam Husaini har sai da aka yi masa muggan raunuka. Sai ya juya zuwa ga Imam Husaini ya ce, ya ɗan manzan Allah, shin na cika alkawari? Sai Imam Husaini ya ce, na'am, za ka kasance a gabana a cikin gidan aljanna, ka isarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gaisuwa ta daga gare ni, ka sanar da shi cewa ni ma ina hanya. Sai yayi yaƙi har aka gashe shi, Allah ya ƙara yarda gare shi. Sannan John bawan Abu Zar ya fito, ya kasance bawa ne baƙar fata. Sai Hussein alaihi salam ya ce da shi, na yi maka izini ka tafi, kada a kashe ka, ka biyo mu ne don ka samu lafiya, kada ka jefa kanka cikin bala'i saboda wannan hanya tamu. Sai ya ce, ya ɗan manzon Allah, ni ina cikin kyakkyawan yanayi, na ci arzikinku, sannan a cikin tsanani na taɓar da ku na barku, na rantse da Allah jikina wari yake, ba ni da wani maɗaukakin asali, gani baƙar fata ce da ni, ka yi min baiwa ni ma na shiga aljanna.
Ko dan jikina ya yi ƙamshi, asalina ya ɗaukaka, fuskata ta haskaka, wallahi ba zan taɓa barinka ba har sai wannan jinin nawa baƙi ya cakuɗa da jinainanku. Sannan ya yi yaƙi har aka kashe shi, ya yi shahada. Allah ya ƙara yarda gare shi. Mai ruwaya ya ce, sannan Amru ɗan Khalido Asaidawi ya fito ya ce da Imam Hussein alaihi salam, ya Aba Abdullah, raina ban sani a gare ka, da na himmatu akan in tafi na riski abokai in barka, amma sai na ƙi in barka, na ganka kai kaɗai an kashe ka gaban ahalinka. Sai Hussein ya ce da shi, ka je ka yaƙe su ka yi shahada, mu ma bayan ɗan lokaci za mu riske ku. Sai ya fita ya yi yaƙi har aka kashe shi, ya yi shahada. Allah ya ƙara yarda gare shi. Mai ruwaya ya ce, sai Hanzala ɗan Sado Ashambami ya zo ya tsaya a gaban Imam Hussein alayhi salam, yana kare shi daga sukan kibiyoyin da saran takubba da masu da ƙirjinsa da fuskarsa. Ya fara kira yana cewa, ya ku mutane, ina jin tsoron azaba ta sauka a kanku kamar yadda ta sauka a kan rundunoni, kamar misalin azabar da ta sauka a kan mutanen Annabi Nuhu, da misalin azabar wanda ta sauka kan Adawa da Samudawa da waɗanda suke a bayansu. Allah baya nufin zalunci ga bayi. Ya ku mutane, haƙiƙa ni ina ji muku tsoron azabar ranar alkiyama, ranar da za ku juya baya. A wannan ranar ba ku da mai kare ku daga azabar Allah. Ya ku waɗannan mutane, kada ku kashe Husaini, domin idan kuka kashe Husaini sai Allah ya saukar muku da azaba. Hakika wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya taɓe. Sai ya juya zuwa wajen Husaini alaihi salam ya ce, shin ba za mu tafi zuwa ga Ubangijinmu ba, mu haɗu da abokanmu na imani? Sai Imam Hussein ya ce da shi, na'am, ka tafi zuwa ga abin da yake shi ne mafi alheri a gare ka akan duniya da abin da yake cikinta, ka tafi zuwa ga mulkin da baya karewa. Sai ya fita ya yaƙi, ya yaƙi dakarun makiya, ya yi haƙuri yana mai jurewa bala'o'i har sai da aka kashe shi, ya yi shahada. Allah ya ƙara yarda gare shi. Mai ruwaya ya ce, sai lokacin sallar azahar ya yi, sai Imam Hussein ya umarci Zuhair ɗan Qain da Sa'adu ɗan Abdullah Alhanafi da ya ja rabin mutane da suke a bayansa su shige gabansa. Sannan sai Imam Hussein ya yi salatul kaufi, wato sallar tsoro. Sai wata kibiya ta nufo Imam Hussein, sai Sa'ad ɗan Abdullahi Alhanfi ya wuce gaba, ya shiga gaban Imam Hussein alayhi salam, yana kare shi daga harbi da sara da suka. Bai kauce ba har sai da ya faɗi ƙasa yana cewa, ya Allah, ka la'ance shirin la'antar da ka yi wa Adawa da Samudawa. Ya Allah, ka isar wa ɗan annabinka. Ya Allah, ka isar wa annabinka gaisuwa daga gare ni, ka isar masa da labarin abin da na haɗu da shi na rauninnuka da raɗaɗi. Na yi haka ne domin samun ladanka a cikin taimakon zuriyarka. Sannan ya yi shahada, ya cika alkawarinsa. Allah ya ƙara yarda a gare shi. Sai aka sami suka na kibiyoyi har 13 a jikinsa, banda sarar takobi kuma banda sukan mashi da aka yi masa. Mai ruwaya ya ce, sai Suwaidu ɗan Umar ɗan Abil Muzai ya wuce gaba, ya kasance maɗaukaki mai yawan sallah, sai ya yaƙi yaƙi irin na jarumin zaki, Ya kai mutuƙa wajen juriya akan duk irin bala'in da ya saukar masa, har sai da ya faɗi a tsakanin waɗanda aka kashe, an raunata shi da raunuka, bai gushe ba yana haka, baya iya motsawa, har ya ji suna cewa an kashe Husaini. Sai ya daure ya fito da wata wuƙa daga huffinsa, ya ci gaba da yaƙar su da ita har sai da aka kashe shi ya yi shahada. Mai ruwaya ya ce sahabban Husaini suka fara yaƙi a gabansa, adadinsu ya kasance ɗan kaɗan ne, kamar yadda mai waƙa yake cewa mutane ne waɗanda idan aka kira su don taimako wajen kawar da masifar abokan gaba, alhali a wannan lokacin rundunar maƙiya ta kasu zuwa gungu biyu, ɗaya sun yi sahu suna ɗauke da masu, na biyun kuma sun yi sahu suna da kayan yaƙi. Amma waɗannan sahabbai na Imam Husaini ba tare da wani tsoro ba, sai suka sanya wa zukatansu sulken yaƙi, kuma su wuce gaba suna masu ƙudun bala, suna bayar da rayukansu don tara wannan bala'i, tamkar ƙwari suna dira cikin wuta. Babu wanda ya saura tare da Imam Husaini sai ahalin gidansa. Sai Aliyu ɗan Husaini alaihi salam ya fito, ya kasance mafi hasken fuska a cikin mutane, mafi kyawun ɗabi'unsu. Sai ya nemi izini daga wajen babansa domin yaƙar maƙiya, sai ya ba shi izini. Sannan ya yi duba zuwa gare shi, duba irin na mai ɗebe ƙauna daga gare shi, sannan ya rufe idanuwansa ya kama kuka, sannan ya ce, Allah ka shaida, haƙiƙa yaro ya fita zuwa gare su wanda ya fi kowa kama da manzon Allah a wajen kyawun ɗabi'u da kyawun siffa da kuma iya magana. In kasance idan muka yi shauƙin kallon Annabi sallallahu alaihi wa alihi, to sai mu kalle shi. Sai ya ƙwalla kira ya ce, ya kai ɗan Sa'ad, Allah ya yanke zumuntarka kamar yadda ka yanke zumuncinmu. Sai Aliyu ɗan Husain alaihi salam ya fita wajen dakarun Yazidu, ya yaƙi mai tsanani, ya kashe adadi mai yawa, sannan ya koma zuwa ga babansa ya ce, ya babana, kishin ruwa ya kashe ni, nauyin ƙarfe ya gajiyar da ni, shin zan samu ruwa da zan ɗan kurɓa? Sai Imam Hussein alaihi salam ya yi kuka ya ce, wane ne zai taimake mu? Ya kai ɗan ɗana, ta ina zan samu ruwa? Kaɗan ci gaba da yaƙi, kaɗan babu daɗewa za ka haɗu da kakanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sai ya shayar da kai da kofinsa mafi cika da abin shan da ba za ka sake jin ƙishin ruwa ba a bayansa. Sai Aliyu ɗan Husaini ya koma fagen fama ya ci gaba da yaƙi. Sai Munƙis ɗan Murrata Al'abudi ya harbe shi da kibiya, sai ya kayar da shi ƙasa. Sai Aliyu ya kira yana cewa, ya babana, aminci ya tabbata gare ka daga gare ni, ga kakana ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi maka sallama, yana cewa da kai ka gaggauta tahowa zuwa gare mu. Sai ya ja dogon numfashi, sai ya yi shahada. Sai Hussein alaihi salam ya je ya tsaya a kansa, ya sanya kumatunsa a kan kumatunsa, sai ya ce, Allah ka kashe mutanen da suka kashe ka, mamakin irin tsagerancinsu ga Allah akan keta alfarmar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, tir da duniya bayan ka. Mai ruwaya ya ce, sai Zainab yar Imamu Ali ta fito Tana kira, ya masoyina, ya ɗan ɗan uwana. Sai ta tsuguna a kansa, sai Husaini ya tafi da ita, ya mayar da ita wajen mata. Sannan ahalin gidan Husaini alaihi salam suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya. Kowane ɗaya kafin ya yi shahada sai ya kashe mutane da yawa daga dakarun Yazidu. Sai Husaini ya yi kururuwa a wannan lokacin yana cewa, ku yi haƙuri ya ku ‘ya'yan babana, ku yi haƙuri ya ku ‘ya'yan gidana, na rantse da Allah ba za ku ga wulakanci ba bayan wannan rana har abada. Mai ruwaya ya ce, sai wani yaro ya fito, fuskarsa tamkar tsagin wata saboda haske, sai ya fara yaƙi, sai ɗan Fudailu Al'azdi ya sare shi aka, sai kuwa ya tsaga kan gida biyu. Sai wannan yaro ya faɗi a kan fuskarsa yana kuka yana kira, ya Amina. Sai Husaini ya tsalle kamar mikiya, ya dira wajen ya farmaki ɗan Fudailo tamkar zakin da yake cikin fushi. Sai ya sari ɗan Fudailo da takobi, sai shi kuma ya tara saran da hannunsa, sai ko ya sara hannun nasa tun daga gwiwa, sai ya yi kururuwa har sai da dakarun da suke sansanin suka ji shi. Sai mutanen Kufa suka kai wa Imam Husaini farmaki don su ceci ɗan Fudail daga Husaini. Sai dawakansu suka take shi har sai da ya mutu. Ya ce, da ƙura ta lafa sai na ga Husaini yana tsaye a kan wannan yaron yana shishshura ƙafarsa. Shi kuma Imam Husaini yana cewa, ya Allah, nisantar da mutanen da suka kashe ka daga rahamarsa, kakanka shi ne zai yi husuma da su a ranar alkiyama. Sannan Husaini ya ce, wallahi lamarin ya yi girma a kan amminka, ka kira shi amma bai amsa maka ba, ko kuma ya amsa maka amma sautinsa ba zai amfanar da kai ba. Wannan wata rana ce wallahi wadda zubar da jini a cikinta yayi yawa, kuma masu taimako sun yi ƙaranci. Sannan ya ɗauki yaron a ƙirjinsa har sai dai kai shi wajen shahidai na halin gidansa. Mai ruwaya ya ce, lokacin da Husaini ya ga yadda aka karkashe yaransa da matasa da kuma masoyansa, sai ya zama ta haɗuwa da wannan mutane, ya yaƙe su, ya bayar da ransa, ya yi kira, shin akwai mai kariya ya kare gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi? Shin akwai wani mai kaɗaita Allah da zai ji tsoron Allah a wajen kare alfarmarmu? Shin akwai wani mai ceto da yake kwaɗayin rahamar Allah da cetonmu? Shin akwai wani mai taimako da yake neman abin da yake wajen Allah ta hanyar taimakonmu? Sai muryoyin mata suka ɗaga sama suna ta kururuwa suna kuka. Sai Imam Hussein ya tafi ƙofar hemomi da suke, ya ce, ya ke Zainab, miƙo min ɗan ƙaramin ɗana don na yi ban kwana da shi. Sai ya ɗauke shi ya yi masa nuni da ya sumbace shi. Kafin ya sumbace shi, sai Harmala ɗan Kahil ya harbe shi da kibiya, sai ta soke shi a wuyansa, sai ya yanka wuyan. Sai Husaini ya ce da Zainab, ki karɓe shi. Sannan sai Husaini ya tara wannan jini da tafukan hannayensa har sai da suka cika da jinin. Sannan ya watsa wannan jinin sama, ya ce, ya Allah, ka sauƙaƙa min wannan bala'i da ya sauka kaina, domin Allah yana kallo. Imam Bakir alayhi salam ya ce, ko ɗigo ɗaya bai zuba ƙasa ba daga cikin wannan jini.
An ruwaito a wata hanyar ingantacciya, kuma ita ce mafi kusa da hankali, domin wannan lokacin bai dace da bankwana da yaro ba, saboda sun shagalta da yaƙi, ga kisa ana yi. Sai Zainab ‘yar uwar Imamu Husaini ita ce ta fito da yaron, ta ce, ya ɗan uwana, ga ɗanka nan kwanansa 3 bai ɗanɗana ruwa ba, ka nema masa ruwa ko da magwalwa ɗaya ne ya sha. Sai ya ɗaga shi da hannunsa ya ce, ya ku waɗannan mutane, kun kashe mun mabiyana da ahalin gidana, wannan yaro ne ya saura, kuma maƙogwaronsa yana ƙuna saboda ƙishin ruwa, ku ba shi ruwa mana ko yaya ne. Yayin da yake cikin magana da su, sai wani mutum daga cikinsu ya harbi jaririn da kibiya har sai da ya yanka masa wuya. Sai Husaini ya yi addu'a a kansu kamar yadda Mukutar ya aikata da su da wasunsa. Mai ruwa ya ce, kishin ruwa ya tsananta ga Husaini alaihi salam, sai ya hau kan tudu yana nufin zai tafi ƙoramar Furatu. Shi kuma ɗan uwansa Abbas yana gabansa, sai dakarun Umar ɗan Sa'ad akan dawaki suka tare su. Sai wani mutum daga ƙabilar Tarim ya harbe Imam Husaini da kibiya, sai kibiyar ta cike masa akan gandarsa mai alfarma. Sai Imam Husaini alaihi salam ya fito da ita, ya tara hannuwansa, sai da ya cika tafukansa da jini, sannan ya watsa jinin sama ya ce, ya Allah, haƙiƙa na kawo kuka na zuwa gare ka akan abin da ake aikatawa da ɗanyar manzonka. Sannan sai suka janye Abbas daga wajensa, suka kewaye shi ta kowane ɓangare har sai da suka kashe shi. Allah ya tsarkake ruhinsa. Sai Hussein alayhi salam ya yi kuka mai tsanani akan wannan ne wani mawaƙi yake cewa mafi cancantar mutanen da za a yi kuka a kansa shine wani matashi da ya sanya Husaini kuka, ɗan uwansa, wato ɗan Aliyu mahaifinsa, shine Abul Fadl, wanda aka yi masa jina-jina, kuma shine wanda ya taya Husaini jarraɗaɗi da ɗauke duk wata masifa, sannan ya fifita Husaini kan shan ruwa, alhali shi ma yana cikin tsananin ƙishin ruwan. Mai ruwa ya ce, sannan Husaini alayhi salam ya kira mutanen abokan gaba da fitowa a yi gaba da gaba, bai gushe ba yana kashe duk wanda ya fito mubaraza da shi, har sai da ya kashe musu mutane masu yawa. A dangane da hakan yana cewa, a kashe mu a fagen fama ya fi mana alheri a kan mu mu hawa abin da zai zama aibu a gare mu, aibi kuma ya fi a kan shiga wuta. Wani sashin na masu ruwaya ya ce, ban taɓa ganin wani mutum mafi ƙarfin zuciya da jarumta ba wanda maƙiya masu runduna mai yawa suka kewaye shi, alhali an kashe masa yaya da ahalin gidansa da sahabbansa fiye da Husainu ba, domin shi kansa ya kasance suna kai masa sara, shi ma yana kai musu sara da takobinsa. Sai su dare kamar yadda awakai suke darewa idan kuraye suka kai musu farmaki. Haka Imam Hussein ya kasance yana kai musu farmaki a lokacin adadinsu ya kai 30,000, amma yana cin nasara a kansu, suna watsewa tamkar fari sun warwatsu. Sannan ya koma wajensa yana mai cewa, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Mai ruwaya ya ce Imamu Husaini bai gushe ba yana yaƙar su har sai da suka raba tsakaninsa da tsakanin kayansa. Sai ya yi masu sawa ya ce, kai can ku, ya ku mabiya iyalan Abu Sufyan, domin ba ku da addini kuma kun kasance ba kwa tsoron makoma, to ku zamto ‘yantattu a cikin wannan duniyar taku, ku koma izuwa ga ɗaukakar ku idan ku Larabawa ne kamar yadda kuke riyawa. Mai ruwaya ya ce sai Shimru ya kira shi ya ce, menene kake faɗa ya kai ɗan Fadima? Sai Husaini alaihi salam ya ce, ina cewa ni ne wanda nake yaƙar ku kuma kuke yaƙata, su kuma waɗannan mata ba su da wani laifi, ku hana 'yan ta'addar ku da jahilanku da ɗagutanku cutar da iyalaina matuƙar ina raye. Sai Shimr ya ce, ka samu hakan ya ɗan Fadima. Suka nufi Imamu Husaini da yaƙi, suna kai masa farmaki, shi ma yana kai musu. A tare da hakan yana tsananin jin ƙishin ruwa, yana neman ruwan da zai sha amma bai samu ba, har sai da suka yi masa raunuka 72. Sai ya tsaya yana ɗan hutawa lokaci kaɗan, gashi jikinsa ya yi rauni wajen yaƙi. Lokacin da yake tsaye sai ga wata marmara nan ta afkawa goshinsa ta fasa shi. Sai ya ɗauki tufafi don ya goge jini daga fuskarsa. Sai ga wata kibiya nan mai baki uku mai guba a jikinta an harbo ta, sai ta ciki zuciyarsa. Sai ya ce, da sunan Allah, zuwa ga Allah, saboda Allah, a bisa addinin manzan Allah. Sannan ya ɗaga kansa zuwa sama ya ce, ya Allah, haƙiƙa ka san cewa waɗannan mutane za su kashe mutumin da babu wani ɗan annabi a doron ƙasa bayansa. Sannan ya kama wannan mashi ya fito da shi ta gadon bayansa, sai kuwa jini ya kama kwarara tamkar indararo yana zubar da ruwa. Sai ya ƙara raunana wajen yaƙin, ya tsaya duk lokacin da wani mutum ya zo don ya sare shi sai ya kauce masa, don baya son wani ya haɗu da Allah da laifin zubar da jininsa. Sai da wani mutum daga ƙabilar Kinda ana kiransa Maliku ɗan Anas, Allah ya la'ance shi, ya shammaci Husaini ya sare shi a kansa maɗaukaki, har sai da takobin ya yanka hularsa ta isa zuwa kansa, jini ya cika wannan hula. Mai ruwaya ya ce sai Husaini ya nemi kyalle ya ɗaura kansa da shi, ya nemi wata hular ya sanya ta, ya yi rawani a kanta. Sai suka saurara zuwa wani ɗan lokaci, sannan suka dawo zuwa ga Imamu Husaini suka kewaye shi. Sai Abdullahi ɗan Hassan ɗan Ali ya fito daga wajen mata zuwa gare su, ya kasance yaro ne saurayi, sai ya kai musu farmaki har sai da ya tsaya a kusa da Imamu Hussein alaihi salam. Sai Zainab yar Ali ta bi shi ta riske shi don ta tsare shi, sai ya ƙi, ya dage dagewa mai tsanani, ya ce wallahi ba zan rabu da Amina ba. Sai Baharo ɗan Ka'abu ya yunƙura zai kai wa Imamu Hussein sara da takobi. A wani faɗin an ce Harmala ɗan Kahil ne. Sai wannan yaro ya ce da shi, kai canka ya ɗan lalatacciya, Shin ammin nawa za ka kashe? Sai wannan mutumin ya kai wa Imam Husaini sara da takobi, sai wannan yaro ya kare shi da hannunsa, sai ya sara hannun, fata kawai ta rage, sai ga hannun yana lilo a jikin fata. Sai wannan yaron ya yi ƙara yana cewa, "Wayyo Amina." Sai Imam Husaini ya ɗauke shi ya rungume shi, ya ce, "Ya kai ɗan ɗan uwana, ka yi haƙuri akan abin da ya sauka kanka, ka nemi ladan Allah akan haka, domin kuwa lalle Allah zai riskar da kai da iyayenka nagartattu." Mai ruwaya ya ce, sai Harmala ɗan Kahilu, Allah ya la'ance shi, ya harbe shi da kibiya, sai da kibiyar nan ta yanka shi, alhalin yana rungume a jikin Imam Husaini. Sannan sai Shimr ɗan Zuljaushan, Allah ya la'ance shi, ya kai hari a kan hemomin Imam Husaini, ya soke su da mashi. Sannan ya ce, "A miƙo min wuta, zan ƙona su da duk waɗanda suke a ciki." Sai Husaini ya ce da shi, "Ya kai ɗan Zuljaushan, kai ne kake kira a kawo maka wuta don ƙona ahalina? Allah ya ƙona ka da wuta." Sai Shabas ya zo, sai ya yi Shimr ya muzanta shi, sai ya ji kunya ya koma. Mai ruwaya ya ce, sai Husaini ya ce, "A bani tsofaffin kayan da babu mai buƙatar su, zan sanya su a ƙarƙashin tufafina, saboda kada su cire min kayana daga jikina bayan sun kashe ni." Sai aka zo da wani tufafi wanda ake kira da suna Tabanu. Sai Husaini ya ce, "A'a, ba na so, domin wannan kayan wanda aka ƙasƙanta ne." Sai ya ɗauki wani tsohon tufafi, sai ya keta shi, ya sanya shi a ƙarƙashin tufafinsa. Lokacin da aka kashe shi, sai da aka cire wannan ɗimma. Sannan dama Imam ya sa an kawo masa wani tufafin da ake kiransa da suna Sarawil, wanda aka yi shi daga Hebra. Sai ya kekketa shi ya sanya, amma duk da haka kashe shi sai da Baharu ɗan Ka'abu, Allah ya la'ance shi, ya cire masa waɗannan kaya, ya sace su, ya bar Husaini tsirara. Bayan wannan lamari, sai hannayen Baharu suka rinƙa bushewa a lokacin zafi, kai ka ce wasu busassun itatuwa ne. Sannan hannayen suna yin danshi a lokacin sanyi, suna fitar da wani irin mugunya da jini har ya hallaka. Mai ruwaya ya ce, yayin da aka yi wa Imam Husaini raunuka ko'ina, aka yi masa jina-jina, ya zama kamar jikin bushiya saboda sara da suka da masu da suke jikinsa. Sai Salihu ɗan Wahab Almuzani, Allah ya la'ance shi, ya soke shi da mashi suka mai ƙarfi a duburarsa, har sai da Imam Husaini ya faɗi ƙasa daga kan dokinsa ta ɓangaren cinyarsa ta dama. Sannan Imamu alaihi salam ya tashi. Mai ruwaya ya ce, sai Zainab ta fito ta ƙofar shema tana kira tana cewa, "Wayyo ɗan uwana, wayyo shugabana, Wayyo ahalin gidana, dama sama za ta faɗo a kan ƙasa, ina ma duwatsu za su ruguzo a ƙasa. Mai ruwaya ya ce, sai Shimr ya yi wa dakarunsa tsawa ya ce, "Me kuke jira da wannan mutumin?" Sai suka yi ta kai masa sara da suka ta kowane ɓangare.